Shi kiyaye rantsuwa kala huɗu ne. Na farko, tun farko ma kakka yi ta in ka san ba ka kiyaye ta ba. Kawai ka ce ba zan rantse ba. Ka rantse ka ce naki, sai na rantse dole, tunda na ce zan maka kawai ka jira mana. Kaga ka kiyaye rantsuwa, baka ma yi ta balle ta zo ta dame ka. Akwai kuma in ka rantse ka tabbata abin muhimmi ne, to kada ka yi. Ka rantse ba za ka je ba, to kakka je, ka tsaya akan rantsuwarka. Shi ma yana cikin ma'anar kiyaye rantsuwa. Akwai kuma idan rantsuwar ka kasancewa lalle za ka karya ta saboda maslahar karya tan yafi, to in ka karya tan to kai mata kafara. Shi ma kiyaye rantsuwa ne. Sannan na huɗu, kakka rantse da wani in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billah. Kada ka rantse da babanka ka ce na rantse da kabarin babana, ko na rantse da Ka'aba, ko na rantse da rawanin sarkin musulmi, ko da kushewar uwata, ko da kwaran kwatsa, ko da tarnatsa, ko da aradun Allah. Ya ce kwaran kwatsa, ai ba rantsuwa bace kwaran kwatsa, saboda kwaran kwatsa ma halitta ce ai. Tsoron kwaran kwatsa kake, baka tsoron Allah sai kwaran kwatsa. To me kwaran kwatsar? Sai dai ka ce na rantse da mahaliccin kwaran kwatsa. To kaga kwaran kwatsa ta da ƙasa kenan. Wa rabbil ka'aba ne kun ka ce wa rabbil, ka ce wal ka'aba, sai ka ce wa rabbil ka'aba. Ne kun ka ce na rantse da annabi Muhammad, sai ka ce na rantse da mahaliccin annabi Muhammad, na rantse da wanda ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga rantsuwa ta koma zuwa ga Allah. Wa rabbi, na rantse da Allah da ya halicce ni. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. An san ko ba wanda rayuwarsa take hannunsa sai Allah. To duk wannan mutum zai iya rantsuwa da wallahi allazi la ilaha gairuhu. Wannan ita ma rantsuwa ce har da kalmar tauhidi a cikinta. Zaka iya sa wawun ka ce wallahi, zaka iya sa ba'un ka ce billahi, zaka iya sa ta'un ka ce tallahi. Amma ka haɗa su ukun to sai ka ci da mutum 30. Saboda ga wawul kasami, ga ba'ul kasami, ga ta'ul kasami, rantsuwar ta zama uku kenan. Sabanin wallahi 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 wallahi, wannan duk ɗaya ce. Tallahi tallahi tallahi, wannan duk ɗaya ce. Billahi billahi duk ɗaya ce. Amma ka ce wallahi tallahi billahi, to ta zama uku. Haka in ka ce wallahi thumma wallahi thumma wallahi, to kowace ta zama sabuwa, saboda harafin nan da ya shiga tsakani na adafi. Summa ɗin nan da kace sabuwa kake kulla, da haka sai wani ya samu carbi yana ƙirga, sai ka gama ce alaji daga zaman ka zuwa nan rantsuwar da kai guda 100 ce. Da haka ga miskinai nan goma goma guda 100 na shirya masu alayi, ga ko mai waina nan, ga mai kosai nan, ga mai kunu nan, ga mai, sai kowa a cika masa faranti kuma a zuba masa kunu, a sa masa kosai da waina da yaji, mutum 10 sai sun koshi. Min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum. Ko alaji dama na ga wasu da yagaggun riguna, a je a dinka musu riguna, riga da wando namiji, hijabi da riga mace. To wannan da a kiyaye rantsuwa ne.